Bari in shiga. Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke? Me kawo ki ofis ɗina?
Na zo ne akan maganan soyayyar mu da kai. Kai kace zaka amshi soyayya ta in shiga ɗaki in jira ka. Kuma ka tafi ofis kuma baka ce min komai ba, kuma kafin lokacin ma bacci ya ɗauke ni. Shine na ga ai mun taɓa zuwa ofis ɗin nan
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
akan soyayyar mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Allah, Allah kaga halin da nake ciki. Allah ka kawo min ɗauki. Fadila, dan girman Allah ki tashi ki bar ofis ɗin nan ki tafi. Kuma idan kika fita kada ki tafi gida, ki wuce gidanku zan zo in same ki.
To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka? Don Allah dan Annabi ka tausaya mu. Wallahi ina kaf da rasa rayuwata a kanka. Don Allah ka tausaya mu.
Amsa kike so in baki? To amsar ki shine ba na son ki. Ba na son ki, ba na ƙaunar ki, kuma ba zan taɓa son ki ba. Wani irin mahaukaciya ne ke? A ƙasar kafirai muke? A ƙasar musulunci muke, kuma ƙasar musuluncin ƙasar Hausa.
Wallahi ina son ka. Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka.
Ba na son ki, ba zan taɓa son ki ba, na ƙara maimaita miki.
Ni kuma ina son ka. Ina son ka sosai.
La haula wala quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi.
Kaga, ka daina tofe ni. Ni babu wasu iskokai da suka shafe ni. In ma iskokan ne suka shafe ni bai wuce na san ka da ƙaunar ka ba. Ni ba wani iska da ya shafe ni.
A'a, Fadila, ai gari ki bari in miki ruqiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki da aljanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya.
Wallahi tallahi ka ƙyale ni idan ka ba haka ba. In baka amshi soyayya ta ba wallahi yanzu zan kashe kaina a ofis ɗinka.
Fadila, na ji, na fahimci halin da yake ciki. Na fahimci kina cikin wani yanayi na soyayya. Don haka na yadda na amshi soyayyarki.
Dan Allah Alhaji kana suna da gaske ka amsa?
Ina son ki Fadila, amma yanzu ki tashi ki tafi gida. Idan na zo gida za mu ƙarasa magana.
In je gida in jira ka?
Eh, insha Allah.
Ka tabbata dan Allah za ka zo? To ina jiran ka. Sai ka zo.
Kar ki damu. Sai na zo. Kai. Wannan yarinyar tun daga duniya Allah ya fara gwada wa mutum in dai ya haɗa ka da irin wannan to azaba ce, azaban lahira ne aka ara maka na duniya. Wannan wani irin masifa ne da bala'i.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ganta ko?
A'a, Wa na gani ni ba wata yarinya wanda yanzu muka haɗa da ita nan ta fita daga cikin ofis ɗin nan ba.
Ka ganta ko? Fadila kenan. Fadila jarabar duniya, wannan yarinyar ne ita ce dai Fadilan da nake baka labari. Yanzu nan ta shigo nan gurin, idan kaga irin haukar da yarinyar nan ta yi min a cikin wurin nan, na rantse da Allah hankali ba zai ɗauka ba. Kai yarinyar nan sai da ta yi ikirarin a nan gurin za ta kashe kanta, sannan na lallaba ta na ce mata na karɓi soyayyarta, sannan ta yi haƙuri ta tashi ta fita.
Ha! Wannan wace irin masifa ce haka? Ai ni dai ban taɓa ganin wannan abin da zai fi. Da Allah ka tattara yaran nan gaba ɗaya ka tura su gida kawai. Su koma gidan ubansu.
Eh to, na yi wannan tunanin mai da su gida, amma Hamida ba ta nan. Ya kamata a ce tana nan idan zan aikata wannan abin. So da haka ina gani kamar idan na yi mata haka yanzu ban yi mata adalci ba. Kuma iyayenta talakawa ne, ba su da komai. Ko da na ɗauke su yaran nan na mai da su yanzu na ƙara musu wani nauyi ne wanda kuma zan kasa yi musu bayanin abin da ya faru da bakina. Amma idan ta dawo ta san komai, Sai in kwashe su da ni da ita sai mu maida su gidansu. Wallahi alhamdu.
Wato abokina, abin da nake so ka fara ganewa a nan shine Allah ne yake jarabtar ka. Wato kaddara ce da Allah Ubangiji ya riga ya kawo, ba yadda za mu iya da ita. Kuma yadda da kaddara, alkhairinta ko sharrinta, shine cikar musulmi mumini. Mu bar wannan abin a bisa jarabta ta Allah. Sannan kuma mu nemi hanyoyin da dai za mu bi domin mu ga cewar mun kawar da wannan ɓacin ran da yake tunkarar mu.
To, na gode abokina, Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma zan karɓi kaddara, zan ci gaba da daurewa har Hamida ta dawo. Wato kafin Hamida ta tafi, wannan yarinyar wani kaidi da take shiryawa na mata. A gaban Hamida sai ta yi min rashin kunya. Amma bayan Hamida kuma sai ta fara nuna min wasu kalamai da rangwada na mata. In short, ce min ta yi wai bayan tafiyar Hamida ne ta ji ta fara suna.
Wato ko na yi mu'amala da jinsi da yare kala-kala a cikin duniyan nan, amma ban taɓa ganin irin wannan badakalar ba. Wai a ce a ƙasar Hausa jinsin musulmai ake wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi abokina, ka bari kawai. Ni dai yanzu tashin hankali na guda ɗaya ne. Na ce wa yana yarinyar na karɓi soyayyarta. Kaga kenan yanzu idan na koma gida ban san da irin tarbar da za ta zo min ba. Kaga akwai rigima kenan.
Akwai mafita fa, amma mafitan nan ɗaya ce gaskiya. Duk mutumin da ka samu da irin wannan tarbiyyar da kuma irin wannan halin har ya ɗauki wannan matakin zuwa yanzu, to ka sani ba wani abu da za a iya masa idan ba addu'a ba, nasiha da kuma wa'azi. Wa'azin mai ratsa jiki ya tabbatar ya ji abin da Allah ya ce annabi ya isar zuwa gare mu. Ya san implication ɗin abin, ya san kuma me zai je ya tarar idan ya ci gaba. Shi ne kaɗai mafita.
To yanzu abokina, ni ne zan yi mata wa'azi ko kuma kai ne za ka yi mata wa'azi? Ni dai ta raina ne, da haka ba za ma ta tsaya ta saurare ni in faɗa mata Allah ya ce annabi ya ce ba. Ina za mu kai ta?
Ai ko ɗaya daga cikinmu ba wanda zai mata magana. Da malam namu ya kamata mu haɗa ta yi. Ta ji wa'azi mai ratsa jiki. Ta ji irin abin da Allah ya ce, ta ji azaba da aka tanada na irin masu aikata wannan laifin, to hankali zai shiga jikinta. Wannan shi ne kaɗai abin da za mu yi mata.
Hakan za a yi. Zan lallaɓa ta daga nan zuwa kwana 2 sai mu ɗauke ta sai a tafi da ita. Kai dai Allah ya haɗa ka da irin wannan matar. Ka ga irin masifar da nake ciki.
Wawai, a ina? Kana ganin mace ɗaya ta so ta bai tana so ta bai da kai fifi da loli ka turo da.
Haba dan Allah. Tun safe fa kika zauna kike ta wannan kukan. Kuma har yanzu baki daina ba, muna ta tambayan ki kin ki faɗa mana me yake damun ki.
Ni duk ba wannan ba ma. Tunda Anta Hamida ta sa kafa ta fita ta bar gidan nan, gaba ɗaya Fadila ta sa kanta a damuwa. Kwata-kwata ba ta da wani aiki a cikin gidan nan sai tunani. Mu fa ƴan uwanki ne, idan baki faɗa mana damuwarki ba wa za ki je ki faɗa ma?
Dan Allah dan Annabi ku tashi ku bani waje. Wallahi ba ku nake son gani ba. Dan Allah ku rabu da ni, ku ƙyale ni mana. Ku tafi ku bani waje.
To shikenan, tunda ba za ki faɗa mana ba, mu za mu taya ki da addu'a. Allah ya yaye miki. Idan kuma muka ga abin ya ci gaba, za mu je har gida mu samu mama mu gaya mata. Duk da ita ma Anta Hamidan ta yi waya cikin satin nan za ta dawo.
Sai ki je ki ta yin nadama. Mun gaji da rarrashin ki mu ma kin ga tafiyan.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna.
Haba, saba alƙawari bai kamace ka ba. Tun jiya da ka karɓi soyayyata a ofis ɗinka, ka koma muke wasan ɓuya da ni da kai, me yasa haka?
Ki shirya. An jima za ki raka ni wata unguwa. Amma kada ki faɗa wa 'yan uwanki Cewa tare da ni za mu tafi. Ki san dai abin da ake faɗa musu wanda ba za su fahimci me yake faruwa ba.
To shikenan. Allah ya kai mu lafiya, ba zan faɗa ba insha Allah.
Wannan ita ce matsalar da ta kawo mu. Kuma na tabbata irin ilhaman da Allah ya baku ta malamai, wataƙila idan ka yi wa wannan yarinyar bayani ta yadda za ta fahimta cewa wannan ƙudurin nata ba shi da amfani, babu kyau. Ka ja mata aya ko wani hadisi, babu mamaki za ta amince. Shi yasa muka zo.
To, yarinya, kin ji abin da mijin yayarki ya faɗa. Gaskiya ne kina son mijin yarki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuwa a'a wata zolaya ce irin taku ta 'ya'yan zamani?
Malam, da gaske ne ina son sa, kuma aurensa nake son na yi.
To yarinya, ina son tambaye ki, kin yi ilimin addini kuwa? Ko dai kawai a wajen kawai ɗauke wa daɗi kika ɗauki sha'anin addini a sha'anin rayuwarki?
Na yi karatu, amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci.
Saboda tallan kika fi iyawa, shi yasa kika jajibo iskanci kika zo kika ɗora shi akan abokina. Shi hana ki karatun?
Hamza, ka san an ce jahilci ya fi hauka. Wato jahili ba ƙaramin babban illa ba ne. Ko ka manta wurin da na ga Hamida na ce ina santa?
Alhaji, duk kai ka jawo wa kanka wannan. Sai da na ce da kai ka fita daga harkar talaka. Talaka ba ɗan goyo ba ne. Ga abin da ka kinkimo nan ka kawo gidanka, ga wannan kajagar nan ta biyo kuma. Sai ka je kai ta yi, ka je kai ta auren yayin talakawa.
Dakata Alhaji Hamza. Wannan yarinyar mas'ala ta mai girma ce. Na ga ta dage kai da fata akan ra'ayin da ta zo da shi. Ya yarinya, ya sunan ki?
Sunana Fadila ta.
A cikin suratul Nisa'i aya ta 23 Allah Ubangiji ya bayyana mana cewa.
Dakata malam. Ni fa babu wata aya da zaka kawo min wanda zai saka in yadda da kai. In kasa cikawa kaina burina. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne. Sai ni zan cikawa kaina buri ka zo kana jawo min aya? Ko ku kanku malamai ai kuna aikata a wasu abubuwa waɗanda ba masu kyau ba ne, kuma kun sani amma kuke aikatawa. Bayan da za a ka cuce ni ka haɗa ni da Allah, ba zai yiwu ba.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce, Annabi ya ce, ke kuma kina yi mana maganar banza? Maguzanci muke yi? Ke wace irin yarinya ce?
Ke Fadila, kar in sake jin bakinki a cikin wannan gurin. Idan ba haka ba wallahi zan saba miki. Algafata malam, ka yi haƙuri. Wannan yarinya da kake gani sai an yi mata uzuri.